A cikin takaitattun labaran namu na yau za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta ce ta daƙile wani harin 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar tare da ceto mutane da dama. Haka zalika za ku ji cewa matatan man fetur na Aliko Dangote ta ɗauki matakin rage farashin man fetur ga 'yan kasuwa domin sauƙaƙa musu da kuma al'umma baki ɗaya. Ƙungiyoyin ƙwadago na shirin fara yajin aikin gargaɗi na kwana 2 a jihar Cross River da ke yankin kudu maso kudu na Najeriya. A daidai lokacin da ake kiran ɗan shugaba Bola Ahmed Tinubu, Seyi Tinubu, ya tsaya takara, jam'iyyar PDP ta yi martani kan lamarin. Idan kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa wani tsohon malamin tarihi mai ra'ayin kawo sauyi, Yamandú Orsi, ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Uruguay. Har wa yau dai za ku ji cewa babban birnin Pakistan, Islamabad, na fuskantar hana zirga-zirga a rana ta biyu, a yayin da dubunnan masu zanga-zangar neman a sako tsohon Firaminista Imran Khan daga gidan yari suka yi dafifi a birnin. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a yau Litinin 25 ga watan Nuwamba shekara na 2024. Za ku saurari takaitattun labarai daga bakin ni Abdulhakim Jafar. Farko dai, rundunar 'yan sandan jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta ce ta daƙile wani harin 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar tare da ceto mutane da dama. Lamarin ya faru ne bayan 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari kan wasu motoci biyu ɗauke da fasinjoji a ƙauyen Ɗan Arau da ke Magama Jibiya a jihar Katsina. Matatar man Aliko Dangote ta ɗauki matakin rage farashin man fetur ga 'yan kasuwa domin sauƙaƙa musu da 'yan ƙasa baki ɗaya. Matatar ta ɗauki matakin ne domin sauƙaƙa wa 'yan ƙasa da ba wa 'yan kasuwa damar samun rarar ₦20 kan kowace lita. Wannan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasa ke kokawa kan halin ƙunci da ake saboda ƙarin kuɗin man fetur da kamfanin NNPCL ya yi a kwana-kwanan nan. Ƙungiyoyin ƙwadago na shirin fara yajin aikin gargaɗi na kwana 2 a jihar Cross River da ke yankin kudu maso kudu na Najeriya. Gwamnan jihar Bassey Edet Otu ya buƙaci 'yan ƙwadagon da su haƙura da shiga yajin aikin da suke shirin farawa. Ya bayyana cewa zai ci gaba da mai da hankali wajen inganta jin daɗi da walwalar ma'aikatan jihar. Yayin da ake kiran ɗan shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato Seyi Tinubu, ya tsaya takara, jam'iyyar PDP ta yi martani kan lamarin. Jam'iyyar reshen jihar Legas ta soki masu tunzura Seyi neman takarar gwamnan jihar, inda ta ce ba zai yiwu ba. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kiran Seyi Tinubu ya nemi takarar gwamna domin ci gaba daga inda Sanwo-Olu ya tsaya. Yanzu kuma lokaci ya yi da za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Wani tsohon malamin tarihi mai ra'ayin kawo sauyi, Yamandú Orsi, ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Uruguay. Orsi ya doke Alvaro Delgado, ɗan takarar jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya, da fiye da kashi 3 cikin ɗari a zagaye na biyu na zaɓen na ranar Lahadi. Delgado ya amince da shan kaye, ya kuma taya Orsi da gamayyar jam'iyyarsa ta Broad Front murna, waɗanda a yanzu za su koma kan karagar mulki bayan shekaru 5 na mulkin 'yan mazan jiya. Babban birnin Pakistan, Islamabad, na fuskantar hana zirga-zirga a rana ta biyu a yayin da dubban masu zanga-zangar neman a sako tsohon Firaministan Imran Khan daga gidan yari suka yi dafifi a birnin. Magoya bayan suna kuma yin kira da a soke sakamakon zaɓe da suka ce an tafka maguɗi. Tsohon Firaministan dai ya shafe sama da shekara guda ana tsare da shi bisa tuhume-tuhume daban-daban, amma ya kasance mai farin jini sosai duk da matsalolin shari'a da yake fuskanta, kuma magoya bayansa sun shafe watanni suna zanga-zanga. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan karan. A madadin 'yan uwa da abokanan aiki da suka taimaka labaran suka zo muku, ni Abdulhakim Jafar da na jagoranta kuma na shirya nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da AIA Hausa Network, madubin al'umma.